Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda muka jera ni da shi har sai da muka iso ƙofar gidan namu, ya tako har soro. Muka ɗan tsaya ya ce, "To masu garin, sai na ƙara ɓullowa ko?" Na rausayar da kai na yi murmushi na ce, "To Allah ya amince ko maƙiya ba sa so." Dariya ya ɗaga min hannu. Na shige cikin gida abuna na turo ƙofa ina leƙe in ga me zai yi. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawan Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ai kuwa bana jin mai suka ce, tunda maganar ƙasa-ƙasa ce ba mai sauti ba. Na dai ga bawan Allah ya yi tsayuwar nan tasa mai burgewa, daga baya na ga ya wuce shi, shi kuma Malam Sadi yana ta wurga hannu. Raina ya ƙara ɓaci, ina ganin ƙoƙari da ƙarfin hali irin nashi, banda son rai. Ni ɗin sa aurensa ce, duk da dai a neman aure babu nuna sa'a. To amma ƙwarya ai sai ta bi 'yar uwarta ƙwarya. Banda tsaurin ido yaushe za ta bi akushi? Ai ba za ta yi ƙarko ba. Ai ko dai lalle Bahaushe ya yi hikima a nan. Washe gari ya rage sauran kwana 7 auren Yaya Rabi da ni. A ranar da yammaci su wakilan Abdullahi suka zo tambayar neman aure. Ashe shi baban sama ɗin abokin Baba Bello ne, ya san shi sosai, suna ɗaukar karatu tare da shi da daddare. Yawanci kuma tare sukan dawo sai kowa ya wuce gidansa. Saboda haka gwargwado babu wata matsalar bincike mai zafi. Tunda a aure akan duba nasaba mai kyau. A zaman da suka yi na makaranta ya san baban shi. A matsayin shi na mai haƙuri da ɗaukar girma. Sai dai baya da kuɗi, amma yana da nagarta. Ko bayan sun tafi da ya ƙara tambayar halayen Abdullahi, shaida mai kyau ya samu. An shaide shi da natsuwa da kamun kai da girmama na gaba da shi. Ko da ya zo yana faɗi, zuciya ta yi sanyi sosai. Ya ce, "Sai ki riƙe shi da kyau idan Allah ya yi aurenku, ki zauna lafiya lau da shi. Shi arziki na Allah ne, shi yake ba wanda ya so, kuma rayuwar kwanciyar hankali ta fi komai daɗi. Sun kawo kuɗin aurensu na karɓa, yanzu idan yaya ya dawo zan gan shi ne masa bayani tunda Allah ya sa ya fahimci mu ran nan." Kowa ya murna sosai da sosai, kusan hankali ya kwanta. Ni dai ban fasa tsawaita dare ba, ina ta shaida wa Allah abin da ya ƙara sa min natsuwa. Ko da aka faɗa wa baba yadda ake zato bai ce komai ba illa to alhamdulillah madalla. Gara da aka yi haka abu ya yi kyau ƙwarai. Baba Bello ya ce kuma sun nemi da a ba su dama su kawo sadakinsu ranar gaba ɗaya sai a ɗaura musu auren. Ban dai amsa musu ba, na ce sai na shawarce ka. Ya ce a ai ba komai. Sai ka zartar da abin da yake daidai kamar yadda ka zartar da wannan, kai ma ai babanta ne. Daɗi ya kama Baba Bello, hankali duk ya kwanta. Ko da ya kora mana wannan jawabin sai lokacin ne ni ma hankalina ya ƙara kwantawa. Ban taɓa zaton lamarin baba zai zo da sauƙi irin haka ba. Da gudu na tafi na yi sujjada ina ƙara gode wa Allah, don na san shi ne ya taimake ni akan lamarin nan. Ni da kaina na tashi wani yaro ɗan maƙwabcinmu na rubuta wasiƙa ya kai wa Abdullahi. Na shaida masa abin da ke da akwai. Bawan Allah ko sai gashi da dare ya zo. Sauran gidanmu nan ya tsaya tun da dai yanzu baba zai gane shi da kyau. Ya san kuma ya karɓi maganar ba zai kuma yi masa yadda ya masa baran nan. Muna ta hiranmu da tsara yadda za ta kasance mana lokacin ɗaurin auren. Ni dai ba zan ce ga yadda aka yi ba, sai ganin baba na yi tsaye a kanmu. Don ni ban san daga cikin gida ya fito ba ko kuwa a'a, kawai dai ni dai kawai ganin sa ne. Yadda ya tsaye yana kallon mu ɗai-ɗai sai da hanjin ciki na ya kaɗa. Na ji tamkar gudawa za ta kubce ma. Abdullahi da hanzari ya tsuguna yana barka da dare Alhaji. Bai amsa ba, wani irin kallo ya masa tamkar na nutse a ƙasa don tsoro da kunyar wai mahaifina shi yake wanda zan aura haka. Ya ce, "Kai tashi tsaye." Ya kawo miƙe, amma sai ya maƙale a jikin bango tamkar ya tsage ciki ya shige. Ya ce, "Ba kai ne ran nan na kora ba?" Ya kaɗa kai cikin tsananin ladabi, idonsa a ƙasa. "Na'am Alhaji." "To me ya kawo ka gidana yanzu?" Ya ƙara yin ƙasa da kansa ya rasa mai zai ci. Ina ganin ya saka harshe ya lashi leɓɓansa da suka bushe saboda firgici. Sai ni ce ne sauri na ceto shi na ce, "Baba ai shi ne Abdullahi." Ya taka min tsawa, "Fice ki bani wuri daga nan." Ina rawar jiki na fice ne cikin gida, na ɗan laɓe in ga me zai faru. Ban ji wani furici ba illa waje da na ga yayi. Ina kallo Abdullahi ya waje tamkar na fito na bi shi. Mu zauna mu tsara wacce za ta fishe mu. Ƙila dai baba a baibai aka bashi. Bai fahimci ainihin wanda nake so ɗin ba. To amma na san babu dama. Ina ganin Abdullahi cikin natsuwar shi da kamalar shi.
Bayan baba ya waje, na shigo cikin gida a guje. Na faɗa kan gadon da muke kwana ina kuka. Rabi na zaune tana yankan farci ta ce, "Ke kuma me ya faru ne? Ina cewa matsalar ki ta ƙare ko?" Na ƙara fashewa da kuka. Na bani Rabi. Ina jin tsoron wani abu. Anya ko ba lumbu-lumbu baba ya mana ba? Lumbu-lumbu wutar kara. Sai an tona ta ki ga wuta ta tashi. Ta zuba min ido. To yanzu kuma me aka yi? Na bata labari, ita kanta shiru te tana jajanta abin. Innata ta shigo ta gan mu zuru ta ce, "Ko kuma me yake faruwa ne? Sai ka ce waɗanda aka aiko wa mutuwa." Rabi ce ta iya faɗa mata, ni bana cikin natsuwa. Ta ce, "Kai da Allah. Haba, ina jin dai bai dai gane shi ne yake son nata ba. Kun san shi ai baya son jaye-jaye, shi yasa. Kila yana zaton wani ne daban. Tunda ai shi Abdullahi bai gabatar da kanshi gare shi ba, kila shi ne dalilin. Amma babanki dattijo ne, da wahala tun da ya amsa ya ce ya janye. Zan dai yi masa maganar." Ni dai na ji ta kawai da kunne, amma ban ɗau maganar ta ko ɗaya ba. Balle na fahimce ta, wai har na yadda da salon kwantar da hankalin da take mana. Yo idan har da gaske baba bai gane Abdullahi ba, amma tun da na faɗa masa, ai ya fahimce shi sosai. Kuma idan har dattijan ne baya magana biyu kenan da gaske ba zai canza maganar da yi na alƙawarin zai ba wa Malam Sadi ni ba. Gaskiya akwai badakala da wata kuma a ƙasa. Don haka ranar ko rintsawa ban yi ba. Kwanan zaune nai ina neman mafita, ni dai kawai ina nema wurin Ubangiji. Kuma ina neman mafitar ta kasance mai sauƙi ce. Washe gari da safe innata take ce min, "Ai na faɗa miki dama bai gane shi ba, caye min au. Ashe shi ne na wurin Bello. To Allah ya taimaka," na ce amin. Da kaina na ƙara tura wa Abdullahi ya zo, amma idan zai zo ya zo da safe kafin ya wuce kasuwa. Ranar da hantsi aka kawo lefen Rabi, lefe na gani na faɗa. An yi mata hidima sosai. Hakan bai wani tsone min ido ba, ni dai kawai burina in ga namu burin ya cika. Lefen ba wai shi ne abin duba ba. Ko da Abdullahi ya zo mun ta kokanta abin, shi ma da kansa a sare yake. Ko da na faɗa masa abin da baban ya ce, na lura hankalinsa bai wani kwanta ba, ya dai ji ni kawai. Ya ce, "To Mariya, duk wani ƙwarin gwiwa yana wurinki. Jajircewa ta ki ci. Kin gani ina daga gefe, jajircewa ita za ta nuna ni ne kaɗai kika aminta da ni, kuma ni kike so. Gaskiya ko ni ban same ki ba, zan yi baƙin ciki a ce kin auri mutumin nan. Don gaskiya akwai ƙwara a cikin al'amarin, sai dai da yake su iyaye lamarinsu mai girma ne. Addu'ar dai ita ce a bar yi kawai, da kuma jajircewarki. Kin gani a daren jiya ma azumi na ɗauka, da shi na tashi, ina ta faɗa wa Allah da ya zaɓa mana abin da zai zama mamu alkhairi." Ni da kaina jikina ya daɗa yin sanyi, lamarin akwai sarƙaƙiya. Ni ma na ƙudiri azumin zan ɗauka a daren yau. Babu laifi al'amurra na ta ɗan gyaruwa a zahiri. Lamarin Rabiya kan kama, ni ce ya kamata na wuce gaba na gudanar da komai na shagalin ɓangaren 'yan mata. Tunda na riga da na san yawancin 'yan matan, ni ban da natsuwa da kuzari, komai ganinsa nake kawai a ɗage. Hakan dai muka lallaɓa, ita ma ba wani gayya ta ba, bare kuma ni da nake cikin tunani. Baba Bello dai ya ce su sadakin su Abdullahi ya ma jima a hannu, ranar kawai ake.